To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba duba al'amura muhimmai da suka shafi siyasa, tattalin arziki har ma da tsaro. Wani lokacin mukan tattauna akan addini da sauran ɓangarori na rayuwa, musamman na iyali. Tare da ni Umar M. Gombe za ku kasance kamar yadda na saba jagorancin shirin. To a yau mun yi tattaki ne inda za mu yi tattaunawa ta musamman. Kamar yadda na tabbata za ku iya tunawa, mun taɓa kawo muku kwatankwacin wannan hira. A yau ma mun sake tattaki domin tattaunawa da mashahurin ɗan siyasa ne, sa'annan kuma basarake ne ma, wanda tsohon kakakin majalisa ne na jihar Bauchi, sannan ɗan majalisar tarayya, sannan sanata, kuma ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi a 2023 da ya gabata, kuma a jajirtaccen ɗan siyasa ne, wato Sanata Halliru Dauda Jika, wanda kuma shine Dokajin Bauchi. A daidai wannan gaba muna tare da shi kai tsaye domin mu tattauna akan batutuwan da suka shafi siyasa. Da haka za mu buƙaci ku gyara zama don ganin yadda shirin zai kasance. Amma da farko bari in yi barka da zuwa ga shi babban baƙon namu na wannan yammaci. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri. To madalla. To haka yake, masu kallon mu, kun ji baƙon, kuma maudu'in da za mu duba a yau shine wato wannan farfajiya ta siyasa ta fara ɗaukar ɗumi tun bayan da aka samu haɗaka na jam'iyyun adawa wanda aka tattaru a jam'iyyar nan ta ADC da nufin kauda jam'iyyar APC mai mulki. Za mu kuma duba sauran ɓangarori, musamman ma irin zarge-zargen da ake na nuna saniyar ware ko kuma a fifita wasu yankuna akan wasu a yadda gwamnatin shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu take tafiyarwa a halin yanzu. Amma ranka daɗe, bari mu fara da jihar ka ta Bauchi. Kai ɗan siyasa ne da kai fice, musamman wanda ake ganin dubban ko in ce miliyoyin matasa a bayanka, wanda kuma na tabbata irin kiraye-kirayen da ake yi na cewa matasa su gwada, su fito su gwada maye gurbin. Kai ka gamsu da cewa matasan, a ranka daɗe, za ku iya yin ko ku saka takalman da dattawa ɗin suka saka a wannan iska da muke shaƙa ta siyasa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To, kamar yadda kace ne, ai idan maganan matasa ne da mata, su ne ƙashin bayan al'umma. Kullum na faɗin wannan. Idan ka ƙarfafa su, ka ƙarfafa al'umma. Idan ka ga al'umma ta zauna lafiya, saboda matasa ne suna zaune lafiya. Idan ka ga al'umma hankalin shi na tashi, matasa ne da hankalin su ke tashi. Da mata iyayenmu. Saboda duk kashi 70 na al'ummar nan su ne. Kuma maganan mun taka rawan gani ko ba mu taka rawan gani ba, kai ma shaida ne. Yanzu kai ne a cikin shimfiɗanka ka ce na yi majalisan jiha, na yi majalisan tarayya, na yi kakakin majalisa na jiha, na yi majalisan dattawa na Najeriya. To idan mutane ba su gamsu da ni ba, ba za a zaɓe ni wannan daki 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 har daki huɗu. Ko zagin su nake yi, ai ina ganin sun yarda da zagin nan mai kyau, zagi ne mai kyau nake musu, ko kuma cin mutunci ne mai kyau nake musu, shi yasa suka samu suka zaɓe ni. Kuma zaɓe na gwa da gwa, zaɓe Mai ingantaccen zaɓe, zaɓe na Allah da Annabi, ba zaɓe na rubutu ba. Tunda ka tabbatar da cewa dole akwai wanda suka nemi su take ni ko kuma suka nemi su hana ni zuwa yanda nake. Ba kuma zaɓen ubangida ba. To wannan shine dalilin da zai nuna maka cewa lallai ƙasar nan tana buƙatan wanda suke da haƙƙi a kanta su mulke ta, suke da haƙƙi a kanta su jagorance ta.
Ranka daɗe, ka sha bugun ƙirji cewa ba ka da ubangida a tafiyar nan ta wannan bulaguro mai nisa da ka ɗauko har ka taka waɗannan matakai. Akwai tsofaffin 'yan siyasar jihar Bauchi irin su Ahmad Adamu Mu'azu, su Isa Yuguda, su MA, har ma da Marshal wannan da ake jingina watakila kuna tafiya kamar za ka ma aje bashi, za ka ma sallama masa takara a watannin baya. Kamar wannan duka babu iyayen gida a ciki?
Waye ya ce maka zan sallama ma wani takara?
A'a, kamar yadda na ji wasu da sun fara kiraye-kiraye, zan zo kan wannan magana.
To, Ahmed Mu'azu wane, Malam Isa Yuguda wane, Muhammadu Abubakar San wane, dukkan suna da dangantaka da su na siyasa. Kuma idan na ce su sun zama iyayen gida, ban yi laifi ba. Amma ina so in gaya maka, duk abubuwa na da nake da kaina nake yi. Kuma zan fito in ce, amma na wanda zan iya kiran shi ubangida a cikin Malam Isa Yuguda ne. Shi ne ubangida na a siyasa.
To me yasa?
Saboda mun yi na farko da shi, taku na farko da na samu a siyasa, ya Malam Isa Yuguda yana da gudumawa babba da ya bada. Wanda yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ni ban taɓa faɗa da shi ba. In ma mun samu wani matsala da shi, ina yafe mishi saboda wannan karramawa, soyayya da ƙauna da ya min na farko. Ni ɗan adam ne wanda idan kai mun laifi sau ɗaya, in kai mun alheri sau ɗaya, sai ka mun laifi sau 10 kafin can juya in ce ka min laifi. Sannan a siyasance, ka yi maganan Air Marshal Abubakar. Air Marshal Abubakar sabon yankan rake ne, kwanan nan ya shigo. Wana ne. Kuma ina girmama shi a matsayin shi na wana. Amma a siyasance gaba nake da shi. Saboda ba ka ko musulunta ka yi, ba za ka daga musulunta kawai ka ce za ka zama limami ba. Sai ka iya Fatiha, ka iya surori ko da ƙwaya bakwai ne. Sannan sai ka ce za ka iya jan limanci. To a wannan farnin ba izgilanci ba, ba rashin kunya ba, ba rashin girmamawa ba, ni ke gaba. Ba kuma alfahari ba.
To Batun wancan jita-jita da aka yada cewa za ka jaye masa, duk da dai yanzu na ga kun raba gari ma a jam'iyyance, kamar ba gaskiya ba ne. Na ga ma mutanen ka sun
Muna jam'iyya ɗaya. Muna jikin jam'iyyar haɗaka.
Eh, haɗaka.
A ɗaya tsohuwar jam'iyya ma muna APC.
To kuna APC tare da shi na.
To kaga kuwa yanzu ma ina mai kira a matsayin shi na babba, yanda ya zama elder statesman, ya tsaya ya ci girma, tunda ya wuce 60. Ya tsaya ya ci girma, ya zama mai faɗa a ji a jihar Bauchi, ya zama kingmaker mai yin gwamna a jihar Bauchi. Wannan dama ne ta same shi na ya sa hannu jihar Bauchi ta samu gwamnan da ya dace da gwamnan da ya kamace ta.
To amma idan ka samu wannan ragama, kamar za ka iya masa kamar biyayyar da ya dace misali a siyasa?
Duk wanda ya san ni, duk wayannan mutanen da ka lissafa, idan ka samu dama za ka yi hira da su. Za su gaya maka ni mai tarbiyya ne, mai kuma biyayya ne, kuma ina girmama duk wanda yake gaba da ni. Shi ma ina girmama shi. Amma maganan nema kuma fafutuka kuma Allah ne ya yarda da shi. Shi yasa ya hukunta ciniki tsakanin mahaifi da ɗan shi. So wannan maganan nema farilla ne. Wanda Allah ya dawwama ya ce mutum ya ce ɗan adam ya yi. To kuma ban ga laifin da na yi a kai ba. Sai dai ni ne ma aka yi min laifi.
To yanzu dama tambaya ta da na so in yi cewa ta tabbata da yanzu ka shiga wannan haɗaka ta jam'iyyar
Da ni aka fara. Saboda ƙarshen shiga kenan da ni aka Insha Allahu.
Ka yi bankwana da APC. To an ga wani gangami da matasa suka yi ta yi a Bauchi, ba ma yankin da ka fito na Bauchi ta tsakiya ba, har ma wasu rukunai ana cewa dawo dawo Dokaji muke. Kamar idan matasa suna irin wannan tururuwa, kamar ana ganin farin jininka yana kai, ya kake ji a ranka?
To, Duk abin da ya faru da ni na kaddara daga Allah yake. Saboda komai sai Allah ya ga dama. Wannan hirar da muke da kai yanzu, in Allah bai ga dama ba, da ba za mu yi shi ba. So kullum tauhidi na akan haka yake, na yarda cewa Allah ne. Wallahi billahi, yawancinsu ban san suna yi ba, ban san sun yi ba. Ba ko da yaushe ne nake hawa kan social media ba, sai dai a kira ni a ce, "A mai gida, ka ga wane, ka ga abu kaza, ga kaza fa, ga wasu na kaza." Su waye? Ban san su ba wallahi. A cikin su ma akwai wanda aka yi hira da su suka ce su ba ni na sa su ba, ko ba suna yi don ni ba ne, suna yi don jihar Bauchi ne, saboda sun san me ya kamaci jihar mu, sun san me abin da ya kamata a yi. Saboda haka su ma 'yan Bauchi ta Tsakiya suna da dama, saboda sun ga rawan da na taka. Su ne al'umman da suka zaɓe ni sau huɗu.
Sau huɗu.
Sau huɗu. To kaga kuwa sun fi kowa sanin amfani na, shi yasa suke so in dawo in nemi sanatan jihar Bauchi. To amma kuma idan kana so ka yi adalci, ka yi taɓa rayuwar al'umma, ka yi abin da ko bayan babu ranka za a ce lokacin wane kaza ya faru, executive position shine kaɗai zai iya maka wannan. In son raina ne, in son jin daɗi na ne, sai in je in sanata. Amma idan ina so jihar Bauchi ta kafu akan turban da ya dace, yau jihar ka na Gombe ƙaramar hukuma ne daga jihar Bauchi.
Eh, a da ba.
A da. Amma yanzu Gombe ta fi jihar Bauchi.
Gaskiya ne.
Bai kamata haka ba. Ya za a yi uwa tafi ya tafi uwarta? Ai uwar sai in dai uwar ta lalace. Jihar Bauchi jiha ce wanda take da abubuwan da jihohi da yawa a Najeriya ba su da shi. Yau jihar Bauchi idan ka je ka sa ta a faranti, ka sa ta a faifayi, ita kaɗai ne jihar da take da iyaka, ko in ce ita ne na biyu ko na uku da take da iyaka da jihohi guda takwas.
Takwas, har takwas ma.
Har takwas. Akwai Kaduna, akwai Kano, akwai Jigawa, akwai Yobe, akwai Taraba, akwai Borno, akwai Gombe, akwai Plateau. Guda nawa?
Da Plateau.
Guda nawa?
Takwas.
Ga Kaduna.
Eh, ka faɗi Kaduna, takwas.
To kaga a kulle take. Yau yanzu bari in sa maka ita, in fasa maka ita. Bauchi tana da mazaɓan sanata guda uku. Bauchi ta Arewa, Bauchi ta Tsakiya da Bauchi ta Kudu. Yau a cikin Bauchi ta Kudu, yanda Dass, Tafawa Ɓalewa, Ɓogoro, Toro, Kirfi, Alƙaleri da cikin ƙaramar hukumar Bauchi take. Duka wayannan local government guda bakwai da na lissafa maka, ita Bauchi a tsakiya ita ne na bakwai. Guda shidan nan baka isa ka daga cikin ɗaya ka shiga ɗaya ba sai ka dawo cikin ƙaramar hukumar Bauchi. Saboda me? Rashin shugabanci. Rashin shugabancin da ya san abin da ya kamaci jiha.
Ya kamata a yi.
Duk zan gaya maka. Sannan ka zo Bauchi ta Tsakiya, daga Ningi baka isa ka shigo Toro ba sai ka dawo Bauchi. Daga Ningi baka isa ka je Darazo ba sai ka dawo Bauchi. Daga Ningi, daga Ganjuwa baka isa ka je Ganjuwa ta Gabar, baka isa ka je Ganjuwa ta Yamma ba sai ka dawo Bauchi.
Duk saboda rashin hanya.
Daga Misau da Dambam baka isa ka shigo Ganjuwa ba ko ka zo ka dawo Ningi ba sai ka dawo ta cikin Bauchi. To duk me kawo wannan? Rashin tunani, dogon tunani. A matsayina na ɗan majalisa, tun ina kakakin majalisa. Haka in ka je Bauchi ta Arewa, daga Giyaɗe, Shira, Jama'are, Itas, Zaki, Gamawa, duk baka isa ka shige su kai linking ɗinsu ba sai ka dawo cikin Azare. Headquarter kenan. To kaga Bauchi tana so ka sa mata zobe, zobe guda uku na hanya. In ka yi ka buɗe ta. Yau in baka misali a yankin da na zo na Bauchi Central. In baka misali daga district ɗin Ningi zuwa district ɗin Bura. Idan ka fita yau, amfanin gona da ake yi da abubuwan kasuwanci da ake yi a ƙasar Bura, da su fito da kayansu, amfaninsu su kawo Ningi, gwamnatin jihar Bauchi ta samu haraji, al'umman Ningi su ƙaru, gara su shiga da shi Sumaila ko su shiga da shi Doguwa ko da su shiga da shi Saminaka.
Eh, sun To, ya fi, saboda ya fi sauƙi.
Ya fi sauƙi. To kuma idan wannan jihohi guda biyu Da Kano da Kaduna su za su karɓi haraji. Kan saniya ɗaya nawa ake karɓa? Buhun hatsi nawa ake karɓa? Tinkiya ko tumaki ko akuya nawa ake karɓa? Da sauran abubuwan more rayuwa nawa nawa jihohin nan suke? Kullum jihohin muna losing kuɗin shiga ne ma wannan jihohin, ba ma jihar Bauchi ake samu ba. Wannan zai canza da yardan Allah. Za mu buɗe jihar, a buɗe ta yanda daga nan zuwa nan minti 10 zuwa 15 ya kai ka, wanda yanzu sai ka kai awa 5 ko 10 kana abu ɗaya. Wannan shine kaɗan daga cikin tsare-tsarenmu. Sannan a jihar Bauchi ita ne jiha da take da ma'adanai sun fi kashi 60 da wani abu. Ta yaya za mu Banda man fetur.
Banda man fetur ɗin.
Akwai ma'adanai, babu abin da babu a jihar Bauchi. Saboda haka kaga a matsayina na ɗan majalisa da na san menene dokoki, ni ne zan shiga majalisan, zan sa 'yan majalisan jiha su yi dokoki wanda zai ba ma jihar Bauchi matsaya. Tunda gwamnatin tarayya ta yi nata dokan. To ni kuma a matsayina na ɗan majalisa wanda na san harkan majalisa, zan sa a yi dokoki wanda wannan duk wani wanda zai zo ya haƙi ma'adanai a jihar Bauchi, jihar Bauchi tana da kaso a ciki. Kuma tana da ido a kai, tana san me za a yi, kuma za ta kare hakkin al'ummanta, za ta kare lafiyan al'ummanta ta wannan dokan, za ta kare abin da ya kamata a yi, wato corporate social responsibility, hakkin shi wanda ya shigo jihar zai ɓata ƙasa ko kuma zai wani abu ya yi, in makaranta ne ko asibiti ne ko hanya ne ko wani abu na more rayuwa da zai ma al'umma. Duk wannan abubuwan kana buƙatan wanda ya san me yake yi su. Sannan shi kanshi man da muka samu a jihar Bauchi, ana ta maganan an samu mai, an samu mai, ba kawai samun man ba ne. Ta yaya za ka yi ka fitar da shi tukuna? Daga Bauchi zuwa jihar Kaduna kilomita 400 ne da 80 da wani abu. Misali yanda ma shine the closest, shine refinery da ya fi kowane kusa da shi. Babu wanda gwamnatin Najeriya ba ta da wannan kuɗin da za ta yi wannan piping, za ta yi wannan, za ta ɗauki wannan bututun ta kai shi Kaduna. To shi kan shi refinery Kaduna ma a mace yake, baya aiki. To akwai abin da ake kira refinery na tafi da gidanka, wato modular refinery. Modular refinery shine za a kawo wurin. Kaga in ka kawo modular refinery, shi zai tace a wurin, ya fitar da wanda zai fitar, ya fitar da farin mai da baƙin mai da kananzir da komai da komai. To in kaga wannan ya nuna maka cewa sauran kamfanonuwa ma za su zo wurin. Kamfanin taki zai zo, kamfanin yin man shafawa da sauransu, ka sauran by products na
To amma ranka daɗe, wani siddabaru za ka yi har ka sha gaban waɗannan gwamnoni duka da suka gabata a Bauchi, ko mu ce ma yanzu da Bala Ƙaura wanda aka fara haka?
Shine na gaya maka ina da abubuwa sun fi 100. Ba da ka kawai na ce zan zo nemi gwamna ba. Sai da na kawo ƙwararru suka sa Bauchin a faranti, jihar Bauchin a faranti. Wallahi ba abin da nake so kamar jihar Bauchi a rayuwana. Saboda jihar Bauchi ta yi min abin da ko ba mahaifina ma bai min ba. Mahaifina ya kawo ni duniya, na gode mishi, Allah ya ji ƙanshi. Amma jihar Bauchi ta yi ita ce min riga, ta yi min wando.
To yanzu za mu ce daga ƙarshe dai ka amsa buƙatun waɗannan matasa ko al'ummar jihar
Eh, shine nake son gaya maka, ba zan yadda akwai abubuwa da yawa wanda ba zan faɗe su a nan ba. Saboda ba na so abokan hamayya da abokan takara na su zo su ɗauki abun. Shi sa Allah manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yaqul khair aw liyasmut, ka faɗi alheri ko kai shiru. Kuma an ce ka ɓoye neman ka, ka bayyana samun ka. To wannan muna da tsare-tsare a jihar Bauchi, shi yasa ba na so kafin ƙarfi na ya ƙare nake so yi amfani da ƙarfin da Allah ya bani. Ingantaccen hadisi ne, in ka ga abu na tafiya ba daidai ba, ka gyara. In ba za ka iya ba, ka ɓata, ka gyara da bakinka. In ba zai da hannunka ba zai yi ba, ka sa bakinka. In bakinka ba zai yi ba, ka ƙi shi a zuciyanka. To ni Allah ya ban wannan daman, shi yasa nake son yi amfani da ƙarfina da goyon bayan al'umman jihar Bauchi, matasa, mata da dattawa da suka damu da jihar Bauchi tsakaninsu da Allah, wanda suka yarda da mu, suka yarda da abin da muka sa a gaba. Mu yi abin ne.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da mashahurin ɗan siyasa kuma basarake kamar yadda na gabatar. Ɗan siyasa ne wato wanda ya kakakin majalisa, ya kuma je majalisar tarayya, ya je majalisar dattawa, Ya kuma yi takarar gwamna a 2023 a jihar Bauchi a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, wato Sanata Halliru Dauda Jika, Dokajin Bauchi. Za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku don jin yadda wato za a toya ragowar wainar. A dakace mu. To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da mashahurin ɗan siyasa Sanata Halliru Dauda Jika, kuma Dokajin Bauchi, wanda muke duba wannan maudu'i na siyasar jihar Bauchi da kuma ta ma tarayyar Najeriya ɗin baki ɗaya. To, ranka daɗe, barkamu da dawowa.
To, na gode.
Kafin mu tafi mu baro Bauchi mu dawo gwamnatin tarayya, zan so in ga, wato akwai wanda suke ganin cewa wannan majalisa ta dattawa ita ce majalisar da za ka iya dawowa cikin ruwan sanyi, ko a cikin shimfiɗarka ka faɗi haka, amma ka kafe sai gwamna kake so, kamar bai fi sauƙi ka koma majalisa ba?
Ai ba maganar sauƙi ba ne. Sauƙi ma kaina kenan kake so. Ni sauƙi ma al'umma nake nema. Idan ma kaina ne sai in tsaya yi. Amma yanzu a ina ka same ni? A cikin turɓaya ka same ni. Ka ganni ina cikin aiki ne na ƙasa. To, kaga ba da siyasa na dawwama ba. Ina da sana'an da nake yi. Kuma sana'an da nake yi yana bani ci, yana bani sha, har yana iya bani dama ina taimako ma 'yan uwana. Na faɗa, ni ɗan dangi ne. A jihar Bauchi ina zan tafi in bar su? Ina zan je in bar wayannan mutane? Da a dangi na taurari biyu ne. Daga yawana, Allah ya ji ƙan rai, Dr. Ibrahim Yakubu Lame.
Oh, to, to.
Sai ni, mu biyu ne kawai a dangin. Kuma dangin guda biyu ne. Akwai na gidan Sarkin Yaƙin Bauchi, akwai na gidan Wazirin Bauchi Ahmadu Jika. To dukkan nan ni nake ɗan taimaka mishi. Sai yanzu ya zo Allah ya ɗauki kayan shi. Yau ni kaɗai ne na rage. Ya zan yi da wayannan mutanen? Ba ni da arzikin da zan iya wadata su. Arzikin da zan iya wadata su shine in tabbatar da gwamnati ta musu adalci. Yin gwamnati tabbatar da gwamnati ta yi musu adalci nan shine mu karɓa mu yi da kanmu. Da taimakon Ubangiji. Kuma idan Allah ya yarda, idan Allah ya yarda, Allah da yake badawa, mun roƙe shi, zai ba mu. Kuma za mu yi adalci, za mu kwatanta, za mu kamanta da yardan Allah.
Me za ka yi na nuna wa matasa sakayya da a baya a jihar Bauchi ba a yi wa matasa irin haka ba, ganin cewa kamar ka fi yawan matasa a bayan ka?
To, gaskiya shine idan baka manta ba, ina kakakin majalisa, ni na kawo ƙuduri wanda ya kawo ya haifar da ma'aikatar mata da matasa, wanda za a dinga samun mata da matasa sana'an yi. Saboda mun shigo Bauchi a lokacin mun samu Bauchi da 'yan sara suka, kamar yadda kuke da 'yan kalare a Gombe.
Gombe, gaskiya ne.
To, har sai da aka yi matsayar da kwamishina ko wani director ko wani permanent secretary ba zai je ofis ɗin shi ya zauna lafiya ba. Sai muka zauna a majalisance, muka ce to mu kawo ƙuduri. Tunda a musulunce ma ba za ka iya, a addinance ma ba za ka iya kafa ma mutum doka ba sai ka samu mishi abun yi. To wayannan yara sai muka ce musu to ku je ga wurin da za a gyara ku. Ku zo kuma ku zama masu amfani a cikin al'umma. Ku je ku koyi sana'a, ga jari. Wanda kuma ya ƙi yi, to hukunci zai hau kan shi. Shi yasa ka ga wannan a lokacin muka samu muka ɗan zauna lafiya har Malam Isa Yuguda ya samu ya gudanar da ayyuka masu kyau na alheri a jihar Bauchi. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da muke kenan. Sannan ina da tsare-tsare da yawa wa matasan jihar Bauchi, wanda abin da yake damuna ne, abin da ni ma na shiga matsayin, na shiga wannan nau'in. Saboda haka na fi, wanda an ce mai ɗaki shi ya san da muke So mu muka san yadda takalmin yake cizo.
mishi masa yoyo.
To in Allah ya yarda akwai tsare-tsare.
Bari in taɓa ma ɓangaren polo. An ce kamar kana sha'awar hanyoyin motsa jiki musamman na polo, kamar ya tsarin yake, kuma me kake so ka yi wajen, kamar a Bauchi babu wannan Bauchi, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ake jinta sosai kamar Kamar su Wikki Tourist da yadda za su riƙa sa haɗa kafaɗa da Kano Pillars da sauransu.
Wikki Tourist. Eh, insha Allahu, ai shine duk yana cikin tsare-tsaren da nace maka na matasa. Wannan yanzu haka maganan da muke da kai a yau, jiya aka gama gasan ƙwallon doki na jihar Bauchi.
Yawa, ƙwallon doki.
Sai da na kai team team guda uku, dawaki guda 55 na kai Bauchi, jihar Bauchi. Kuma a cikin 55 nan 37 Argentina ne. Wanda kowannensu kowannensu sai da ya hau jirgi ya ƙetara hazo kafin ya zo Najeriya.
To, ba na cikin gida,
Ka san me ake nufi? Yawwa, sannan saboda kawai ƙaunan wannan wasa, kuma wasa ne wanda ya shafi sunna. Shi yasa nake yin shi.
To, kuma za a ci gaba da yin sa har bayan zaman ka.
Insha Allahu za a sake inganta shi a jihar Bauchi, duk abin da matasa suke so za a yi. In ka duba za ga jihar Bauchi ta ɗaya daga cikin jihar da matasanta suke son harkan doki. Saboda haka akwai maganar masarautarmu, za mu inganta masarautarmu. Iyayen ƙasanmu za mu ba su mutuncinsu da suke da shi na da, da muka sani Sarki Suleimanu Adamu yana da shi, muka sani Sarki Wabi yana da shi na Jama'are, muka sani Bilyaminu Usman na da shi, Sarki Umaru na Katagum yana da shi, da sauran sarakuna na Misau da sauransu. Za mu dawo da wannan darajar da wannan iyayen namu suke da shi, za mu ci gaba da kuma girmama su, saboda wayannan da suke kai su ma sun zama iyaye. Saboda haka wannan mutuncin da wancan suke da shi, shi za mu sake ba mu wayannan gidajen, za mu sake haɓaka su. Za mu ba su 'yancin su. A majalisance zan sake kai majalisan jiha a ba su special status da special recognition yadda za su iya functioning ba tare da sai sun zo wurin gwamna suna bara ba. Sarki baya roƙo, sarki baya abin nan. Abin da ta haife mu kenan, bai kamata mu ci mata mutunci ba.
Gaskiya ne. Kafin in yi tambayar ƙarshe akan jihar ka dai ta Bauchi, bari mu dawo mu kalli zarge-zargen da ake har a kwana-kwanan nan mun ga Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi zargin a yadda ake mai da Arewa saniyar ware a wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Wannan na daga cikin dalilan da ya sa ka sauya sheƙa?
Maganan da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, gaskiya ya faɗa. Ka san me dalili? Saboda ɗan majalisa ne shi.
Eh, lallai.
Kuma ni ɗan majalisa ne. Ba wanda ya san sirrin kasafin kuɗi kamar ɗan majalisa.
Haka ne.
Saboda haka wallahi billahi, wallahi billahi, da al'ummar Najeriya za su san menene yake cikin kasafin kuɗin Najeriya da cutar da Arewa da aka yi,
Da ake yi.
ake kuma kan yi, da kuma wanda ake niyan za a ƙara wanda ya fi wannan. Wannan kaɗan ne, wannan so mun taɓa ne aka yi muku abinda Bature yake kira rehearsal, shi aka yi muku, flash ne wannan, kamar a maka miss call ne. Asalin kiran na nan zuwa gaba. Wallahi da yanzu Allah kaɗai ya san me zai faru a ƙasar nan.
Shi ne kuka zo da wannan haɗaka don ku yi maganin ko ku yi wata
Tabbas hakan na dole ne. Ni duk wanda ya san ni ya san ni da President Bola Ahmed Tinubu. Duk wanda ya san ni ya san ni da matan shi Remi Tinubu. A majalisar dattawa, eh, ba wanda yake kusa da ita kamana.
Ita ma sanata ce yanzu haka.
To yau ba ni tare da su. To kaga kuwa abin ka duba ne. Duk wanda ya san President Tinubu ya san shi da Kashim Imam. Bai da abokin da ya fi Kashim Imam.
Kashim
Yau Kashim Imam yana tare da mu a haɗaka. Zan iya ƙirga maka duk akwai lokacin da ya yi magana shi President Tinubu ya ce idan ya tashi ya ga gwamna Aregbesola a kan shi da wuka, yana bacci, zai ɗauka cewa yana kare shi ne. To yau ba su tare.
Gaskiya ne, tsohon gwamnan Osun.
To kaga kuwa wannan kaɗai, wannan misalan kaɗai ya isa ya nuna maka me yake faruwa, ko waye ne irin mutumin da yake mulkan ƙasar nan.
Kun gamsu cewa talaka ya gane halin da ake ciki kamar wannan jirgin Annabi Nuhu, ko kuwa akwai sauran aiki?
Wallahi billahi, ni yadda na fuskanci abin nan, al'ummar Najeriya, ko in ce talakawan Najeriya, sun fi mu shauƙin wannan abu. Wannan abun fa muna so ku sani, Ba kawai ana yin shi ne saboda son mulki ba. Ba kawai wanda suka zo suka haɗa kan nan damuwarsu su karɓi shugaban ƙasa ba ne. Ba kawai wanda suka zo suka haɗa kan abin nan damuwarsu su zama sanatoci ba ne. Ba kawai wanda suka zo suka haɗa abin nan damuwarsu su zama gwamnoni ba ne. Damuwarsu su zama 'yan majalisar jiha. A'a, damuwan shine ana ma ƙasanmu ɗiban karen mahaukaciya. Ana ma ƙasanmu an mai da shi shago, shago kuma na mutum ɗaya. Wannan abun shine ya zama kamar jihadi ne ko wajibi ne sai an haɗa kai. Da wanda bai son wani ma su zo, ai ka duba za ka haɗa abokanan gaba sun zo sun haɗu saboda wuya ne ya haɗa su. So wannan abun ba akan maganan son zuciya ba ne, wallahi akan maganan talakan Najeriya ne. Saboda wannan rashin tsaron da kake gani da aka je aka haddaso shi daga arewa maso gabar. An gama da arewa maso gabar, ba wani wuri da yake amfani. Yanzu an dawo arewa ta yamma, Northwest, da kuma wani gefen arewa ta tsakiya, North Central.
arewa ta tsakiya,
Wallahi wallahi wannan halittan wannan abun aka yi.
Yau kirkirar sa aka
Kirkirar shi aka yi. Kawai saboda idan arewa ta zauna lafiya, ƙasar nan za ta zauna lafiya. Kuma su ba za su samu abin da suke so ba. So saboda haka da only thing da za a yi shine a gwara kai. Sai aka yi amfani da yunwa. To ina ganin talaka yanzu yunwan ta ci shi har yanda yana tunanin ma yanzu an kawo abincin ma abincin ba zai mishi aiki ba. Saboda haka ba na tunanin mutanen nan da taliya ko da kuɗi ko da biredi ko da bala'i ko da tashin hankali, saboda yanzu mun daina ma tsoron.
To, gaskiya ne.
Shi kan su kansu wanda suke tunanin suna tsoron da suna tsoron ransu da sauransu, yanzu duk an daina. Har mu da muke Abuja yanzu.
Gaskiya ne.
Da ba zan fito na wannan maganan ba. Ma yanzu in abin da ya fi wannan ma zan iya faɗa, zan faɗa. Kuma ina so duniya su ji. Ina son shi wanda ya kamata ya ji ya ji.
Ana ganin wannan haɗaka kamar ba za ta je ko ina ba a lokacin da za a yi zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa. Wataƙila a jihohi jam'iyyar za ta samu karɓuwa. Amma ya kake ganin masu wannan hasashe cewa za ta iya tarwatsewa?
Eh to, ai wannan magana ne na shaci Faɗi na maganan 'yan adawa.
Faɗi.
Wannan magana ne na APC da NPDP. Saboda suna baƙin cikin cewan asalin iyayen nasu da suka yi APC suka yi PDP su suka fito suka yi wannan.
Su suka
Wanzami bai san jarfa. Sun san cewa wanda za su iya ne suka shigo nan. Saboda haka kuma abin zai faru ko suna so ko ba su so da yardan Allah.
Ana maganar arewa maso gabas, ko kwanakin baya na ga Sanata Ɗanjuma Goje ya kawo a batu da ya ce babu hanyoyi a wannan yanki, wanda kuma duk wanda yake wannan yanki ya san da gaske ne. Kamar ya kake ba da shawara ga gwamnoni na yanzu watakila ko na gobe in kuka zo za a magance wannan matsala da haɗin kan gwamnatin tarayya?
Eh to, shine kaga kamar yadda na ce maka, su ma kansu gwamnonin abin da yake faruwa ba so suke ba. Saboda wannan karan ne kawai aka samu shugaban ƙasa wanda shi ba shugaban ƙasa ba ne kawai. Shi sarki ne.
To, kamar ya?
In yayi magana ba a tankawa. Suna ji suna gani, suna da iyakan abin da za su iya yi. Kana ganin shugaban ƙasa da yake cire gwamna ba kan ƙa'ida ba. Gwamna yanda aka zaɓe ka haka aka zaɓe shi.
To an ce wai saboda rikici ne na siyasa.
Yana ɗan majalisa shi ma. Ko da yake majalisan da ya yi na watanni kaɗan ne na dattawan. Amma in ya san me doka ya ce, bayi da ikon da zai cire shugaba, zai cire gwamna da aka zaɓa. Al'umma suka zaɓe shi da ƙuri'u dubu ɗaruruwa. Ka zo rana ɗaya ka ce ka cire shi.
To.
Amma kuma saboda ana tsoron ka, kai sarki ne mai cikakken iko, ka yanke ba wanda ya sai ce ba haka ba ne. Sai dai ana ta gunaguni. Har wayanda suke jikinka suna gunaguni. Har an kotun mataimakinka shi ma ya ce ba a yi daidai ba. Saboda shi ma abin ya so ya faru da shi. Amma lokacin saboda shugaban ƙasar mai sauraro ne, aka ce mishi baka yi daidai ba, shugaban ƙasa ya saurara. To shi wannan bai saurara ba. So idan wani gwamnan ma ya sake magana yanzu, shi ma haka zai iya faruwa da shi.
To.
Wanda har an yi yunƙurin za a yi ma Zamfara ko Kano. To kaga duk wannan irin abubuwan su ne ya kamata sai an samu gwamnoni wanda kansu zai haɗu, in suka yi magana da yawu ɗaya akan al'ummansu, shugaban ƙasa zai saurare su.
A ƙarshe ranka ya daɗe, saboda yanayin lokaci, kamar a jihar ka ta Bauchi da kake, menene za mu ce wani abu gagara badau haka wanda yake maka barazana ko yake zama maka ƙalubale a neman ko fafutukar neman wannan kujera ta gwamna?
Ni ban taɓa kwanciya da wani a raina ba, ban taɓa tashi da wani a raina ba, ban taɓa tunanin komai ba Allah yake yi ba. Ko me zai faru sai Ubangiji ya ga dama. Shi ya sa 2023 na tafi, na je na fafutuka abin da na fafutuka, na tsaya a jam'iyya, na ɗauki jam'iyya bayan an yi min rashin adalci a jam'iyyar APC. Kowa ya san abin da ya faru a primaries na jam'iyyar APC. Sai da aka canza masu zaɓe kashi 40, delegate, an canza kashi 40 na delegate. Bauchi ne, jihar Bauchi ne aka canza malaman zaɓe sau uku kafin washe garin zaɓe. Duk saboda a kada Halliru Jika. Aka turo sojan gona ya zo ya ɓata min ƙuri'a na a jihar Bauchi. Amma duk da haka sai da aka taru, sai da gari ya waye, sai da aka yi awa 24 ana abu ɗaya kafin aka iya taruwa aka kada ni. Su kansu wanda suka taru suka kada ni din sun zo sun yi ɗan da na sani. To kaga wannan hukunci ne na Ubangiji, wannan shine alhaki. Wanda su kansu wanda muka yi takarar da su, su da kansu da suka ce da sun sani, da ni suka mara baya.
wa
To lokacin Allah shine lokaci. Allah ya sa wannan lokacin shine lokacin da ya dace. In ko Allah bai yi ba, duk abin da zan yi ban isa in yi ba. Wanda ba yarfen da ba mun ba. Har malamin addini ya fito ya ce ni aiko ni aka yi. Wanda na rantse da wanda ya halicce ni, ni ban taɓa magana ma da gwamnan da ke kai kujera ba tun da muka fara wannan abu har sai bayan da aka yi zaɓe.
Yauwa, da shi ne ce a tambayar ƙarshen ƙarshe da ake ganin kamar baka cika fitowa kana adawa da shi Bala Ƙaura kamar yadda kake yi da sauran 'yan siyasa ba, kuma wannan kujerarsa da ita kake hari.
Shi ne kamar da na gaya maka, da ni da shi 'yan Bauchi ne. Kuma ni mai tarbiyya ne. Alaƙanmu da shi daban, siyasa daban. In yayi abin da zan zage shi, zan zage shi. Duk wanda ya ji hira na a su channels da sauransu, ya ji abin da na ce akan gwamna Bala. Duk abin da ya ce ba daidai ba, na fito na ce ba daidai ba. A gaban shi ma mun yi magana, na ce ga abin da yake ba daidai ba, ina ganin kuma NNPP ta ne za ta yi abin da ya zama alheri. Wannan Ubangiji zai mana hisabi da duk wani wanda ya ce yana tunanin sai ta sharri ne zai samu wani abu, ko ta sai ƙarya ne ko ƙage zai samu wani abu. Allah ke yi, Allah kuma zai mu. Kuma na tabbata idan shi gwamna Bala Muhammad yana ganin wannan shiri da nake yi, ya san wallahi billahi da ya neme ni in magana da shi ya kai sau 10 ban yi ba.
shiri
Ya san ni waye, ya fi kowa sanin ni waye. 2007 da muka shigo gwamnati, ya tafi sanata, na tafi majalisar jiha, na zama kakakin majalisar jiha. Girmamawa ne tsakanina da shi, girmamawa ne tsakanina da shi har yau, har gobe girmamawa ne tsakanina da shi. Kuma ko kana so ko baka so, akwai abubuwan da ya yi na alheri ma jihar Bauchi wanda dole ka san wannan. Saboda haka ni adalci na sani, adalci aka koya mu a gidanmu. Idan kai abin daidai a faɗa, in kai ba daidai ba ba a faɗa. Yanda muke ya yi ba daidai ba ina gaya mishi, yanda ya yi daidai kuma ina yabon shi. Wannan shine adalci.
To ranka daɗe, muna godiya saboda yanayin lokaci kuma mu baka dama ka ci gaba da aikinka. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin, amin. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To Allahumma. To haka yake masu kallon mu, Bahaushe kan ce laifin daɗi ƙarewa. Duka duka a nan za mu dasa aya mu kuma ja linzamin shirin. A madadin shi baƙon namu, wato mashahurin ɗan siyasa kuma basarake wanda ya taka waɗannan matakai kuma yanzu yake harin wani matakin na daban, wato Sanata Halliru Dauda Jika, Dokajin Bauchi. A madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Fatima Mudi ta zama mai kula da shirin. A madadin sashen Hausa da kuma duka ɓangarorin hukumar gudanarwa na Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci wannan shiri nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.